Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 56 na marubuciya Billy Esbari, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Bayan ta fita ne ya kalli Hajiya Nafisa. Ki guji duniya Nafisa da kyalkyalin da ke cikinta. Wannan rayuwar da kika ɗauka ba mai bullewa ce da ke ba zuwa ga kyakkyawan ƙarshe. Shi yasa nake ƙoƙarin a duk lokacin da kika tozarta wani a gabana in nuna miki kuskuren ki, saboda ko me ya zo miki in dai baki wulaƙanta dan adam ba zai zo miki da sauƙi. Amma Alhaji, rufe mun baki, ya daka mata tsawa haɗe da ficewar shi. Lokacin da Rashida kuwa ta fito ta same su a tsatsaye, Amina ba su haƙuri akan abin da ya faru dan ta ji komai da kunnanta. Hakuri ta sake bawa Rashida, sannan ta ce son ya kamata su je su dubo Umma kafin su wuce. No Ammi, tun ɗazu suka wuce asibiti ita da baba, sai dai idan mun ƙara dawowa. Oke san ku yi haƙuri dan Allah, ka saki fuskar nan taka, bana son kanka a cikin damuwa. Ya take ma ki yi haƙuri kin ji. Murmushi suka yi kusan a tare sannan suka yi mata sallama, zukatan kowannen su babu daɗi. Kafin shiga mota su bar gidan, motar su na fitowa daga cikin gate ɗin Napep ɗin su baba na dawowa. Sun dawo daga asibiti. Sai da suka yi kilashin da juna sannan Napep ɗin ya ajiye su, su kuma suka wuce. Tunda suka hau titi babu wanda ya ce da junansa uffan har suka isa gida. Kowannensu ya lula duniyar tunani. Kowanne ya lula duniyar tunanin akan yadda rayuwa za ta ci gaba da tafiya da su bisa linzamin kaddarar da suke a kai, musamman da ta nuna da yake ganin gabaki ɗaya cin mutuncin da matar mahaifinsa ta yi akan shi ya ƙare. Don haka akwai buƙatar ya ɗauki matakin yi wa abin tufka tun kafin ya yi tsayi. Gabaki ɗaya sai suka ji daren ranar ya zo musu a baibai. Hatta ai hirar da suka saba yi a kowane dare kasa suka yi, kowanne ya shige ɓangaren sa ya kwanta. Haka ma da safe kusan yadda suka kwana haka kowanne ya tashi fuskar su babu walwala. Har suka zauna a wajen karyawa ba wanda ya ce da ɗan uwansa wani abu bayan gaisuwa. Mikewa Rashida ta bayan ta gama nata karin za ta wuce ɗakin ta, ta ji muryar ta ce, "Koma ki zauna maman bai, ina son za mu yi magana da ke." Ba musu ta koma ta zauna, ya gyara murya haɗe da cewa, "Ina mai baki haƙuri bisa abin da ya faru jiya. Na san hakan za ta kasance, wallahi da ban ɗauke ki na kai ki gidanmu ba. Gashi hakan da ni na neman sauya walwala da kuma farin cikin gidan nan gabaki ɗaya. Na roƙe ki ki manta da abin da ya faru domin haka zai sa rayuwarki ta ci gaba da inganta kamar yadda ta faru. Tabbas bata kyauta ba da ta cutar da ke ta hanyar munanan kalamanta ba tare da ta san ko ke wace ce ba, kuma ko kaɗan bata yi miki adalci ba a matsayinta na uwa, da ta san irin zafin da ake ji idan aka aibata mutum. Amma duk da haka ina nema mata afuwa a matsayinta na matar mahaifina. Ina tabbatar miki da hakan ba za ta sake faruwa ba insha Allah, kin ji?" Uncle kenan, ba zan ce ban ji komai ba a raina akan abin da ya faru jiya. Kasancewar ya zama silar jefa ku cikin halin da tunda nake zaune da ku ban taba ganin ku a cikin koda makamancinsa ba. Ba ina damuwa ba ne akan abin da ta mani. Kawai damuwa ta ta bayyana ne dalilin yanayin da nake kallon fuskokin ku a ciki. Kalamanta abu ne da babu tushe, asali ko kuma inganci a ciki da har zai damu kaina. Amma shi bacin ranku da kuma damuwar ku tamkar wuta ce da ke ci a cikin zuciyata idan ina ganin ku a cikin sa, wanda na tabbata ba zai daina ci ba har sai lokacin da na ga farin ciki ya bayyana a fuskokin ku. Ku yi haƙuri domin ni ma na zamo sila wajen jefa ku a cikin wannan yanayin wanda aka yi muku kalaman da zai cutar da ku. Kallon Fatima da taye da cewa, ki ji ba abin da take faɗa, ta ya za a yi ta zamo silar cutuwar mu a cikin wannan abin? Ai ba laifinta ba ne, kuma laifin ita aka yi wa. Hakan na faruwa kuwa da ta musamman ga zukatan da ba su fiye son kansu ba kuma suke kallon damuwar wasu a matsayin tasu. Don haka ta damu da ita, mu manta domin kawai mu fuskanci gabanmu. Shikenan, Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya ƙara ba mu haƙuri. Amin ya rabbi, suka faɗa tare suna murmushi. Nan suka dasa sabuwar hira wadda ba su yi ta jiya ba. Bayan wata 3 Little ya ƙara wayo, Rashida ta yanke shawarar yaye shi saboda ganin irin girman da ya taso masa, kuma babu abin da bai iya ci ba. Ana saura sati ɗaya ta yaye shi, suna zaune ita da Fatima ta ce, "Anti, ni fa wani satin cire yaron ki zan yi. Allah na gaji da tsotsan nan da yake yi min." Kai maman boy, Shekararsa 1 da wata 1 fa kenan. Allah na gaji anti, zali na yake ci sai ya ta cizo na da hakoran su. Hakoran shi masu kaifin tsiya sai ka ce reza. Dariya Fatima ta yarda da cewa ai kuwa baki isa ba sai yayi shekara 2 tukunna. Hakuri kawai zaki yi, ke ma waye san yanda umman mu ta yi ta fama da ke. Allah sarki umma, ai da za ku haɗu ki tambaye ta Allah za ta faɗa miki bata wani sha wahalar renona ba, saboda da kanta take faɗa cewa ni yar baiwa ce. Allah, Fatima ta faɗa tana dariya haɗe da zaro idanuwa. Gwaggo mai aiki da ke goye da shi tana mofin ta ce, gaskiya Hajiya ta yaye yaron nan tunda ya iya cin komai, tubarkalla kato da shi. Ga yana yana neman karya min baya. La gwaggo har da ke zo kawo min yaro na in dai goyon ne da kai ya daina son nakima. Ƙarar wayar Rashida ce da ta jiyo rurin ta ɗaki ya katse hira, ta saurin miƙewa don ta ɗauko. Gwaggo ta ce a'a bari na ɗauko miki. Amma cin hancin yayi ɗan hajiya ne zai baki. Ai kuwa an gama gwaggo, Rashida ta faɗa tana dariya. Ai sai ku yi ku bari abbansa yana dawowa zan faɗa mishi abin da kuke cewa. Ko da gwaggo ta kawo mata kiran har ya zama miss call. Murmushi ta yi ganin yayi Maryam ce ta kira wuta. Kullum sai ta kira ta, idan bata ji kiranta ba ta ji abin da ya faru ba ta jin daɗi. Idan ita bata kira ta ba, Rashidan za ta kira ta. Wani kiran ne ya sake shigowa, ta saurin ɗauka kada ya katse. Rashida, kuke kuna lafiya? Lafiya kalau gwaggo, ya wajen su Baba Balarabe? Kowa lafiya Rashida, ina mai gida? Gashi nan ya haye wa gwaggo mai aiki baya. Dama yanzu nake zancen zan yaye shi da sa'an saboda mugun tsotson shi. Kul kar ki fara, ki bari ko da wata 5 ne ya ƙara nan gaba. Ya dan ƙara kwari, kin ji na faɗa miki ko? Bata fuska ta kamar za ta kuka haɗe da cewa kai gwaggo, kin ga yanda ya zama wani tulele da shi, Allah ba zan iya da tsotson nan nashi ba. To shikenan, ke umman ki sau uku tana zancen yaye ki, amma saboda kula facin nono sai ta fasa har sai da kika shekara 2 cif sannan ta yaye ki. Shine zaki riƙa mishi magana zaki ce wani menene yana da tsotso? Ai duk tsotson shi bai kai ki ba. Ni din gwaggo ta faɗa tana kallon Fatima da ke jin duk abin da ya Maryam ke faɗa tana gumtse dariyar da ke neman ƙwace mata. Ke din fa sumi sumi da ke yi amma kin iya tsotso. Banda Allah ya yi zaki fita ai da yanzu sai dai labarin ki. Dan haka ki bari sai nan da wata 4 idan Allah ya sa muna da sai ki yaye shi. Duk da kin kai shekara 2 lokacin da aka yaye ki kamar zaki mutu haka kika koma saboda kulafuci. Shikenan gwaggo, ya labarin su umma na? Ki yi haƙuri da shi da har yanzu ba wani labari a kansa, amma muna nan muna addu'a Allah ya karkato da hankalin su dawo gida. Wata irin ajiyar zuciya ta yi kafin su yi sallama tana kallon inda Fatima ke zaune. Kashe mata ido ɗaya ta ɗaya ɗaga mata gira tana dariya. Ta ce to yar baiwa ya aka yi ne? Umma ta faɗa cikin sigar damuwa. Allah sarki umman mu gaskiya ba ƙaramin so da tausaya mun take ba. Amma ke shine kike so ki cuci yaron mu ko? To Allah ya kama ki din na ji abin da ya Maryam ta faɗa. Ashe har da su soma somai kika yi akan nono. Oni Fatima gaskiya umma ta ga rayuwa. Ta kare magana haɗe da tuntsirewa da dariya tana tafa hannuwa. Ta yi hakan ne saboda ta daƙile tasirin damuwar da ke shirin ziyartar Rashida akan zancen rashin dawowar iyayen nata da suka gama da yaya Maryam. Binta da kallo Rashida ce tana murmushi a zuciyarta tana mai addu'a Allah ya dawo mata irin wannan farin cikin da Fatima ke ciki tattare da ita na har abada. Dakta kuwa tun da ya ji zancen Rashida na shirin yaya Little, shi ma ya fara shirye-shiryen nema mata takardar shaidar kammala firamare. Dama sun taɓa maganar karatun da ita ta faɗa masa firamare ne kawai ta har take ba su labarin yadda ta haɗu da baban Little a sanadiyar rashin son karatunta. Suna ta dariya, bai wani sha wahalar samun takardun ba saboda yadda komai ya lalace. Za ka iya samun su matuƙar akwai kuɗi a tare da kai. Kafin ka ce me har ya gama da takardun da cike mata fom ɗin shiga makarantar gaba da firamare na wannan shekarar tare da taimakon Fatima ba tare da sanin Rashida ba. A koda yaushe Rashida cikin farin ciki take. Na ta kusa yayin Little Nuruddin ta huta da soso. Ita kuma Fatima tana yi mata dariyar maida ta makaranta da suke shirin yi ba da sanin ta ba, wanda Allah kaɗai ya san yadda za a kwashe matuƙar har yanzu tana nan akan bakanta na rashin son karatu. Satin yayan Little na kamawa ta haɗa ga baki ɗaya sauran kayansa da ke hannunta ta kai wa Fatima, suna ta mata dariya ita da Dakta. Ikon Allah maman bai, wannan wace irin kosawa ce haka kike yi wa takwara?
Har da haɗo komai nasa sai ka ce zai bar gari. Uncle, sunanta kora da hali. Gabaki ɗaya na yi handing over da shi, gashi nan ga mamansa. Kar ma ya kuma cewa ya san ni, ya bar ni na huta abina, ko ɗaki na kada ya kuma lekawa har sai jinin jikina ya dawo. A'a, ke dai karfa a yaka bayan kwanaki 2 ke ce kina missing ɗin shi. Tab Uncle, Little ɗin ai yanda take addabar rayuwata da inda yake addabar rayuwata da daddare, babu wani missing ɗin shi da zan yi. Kika ce ko? Sai dariya kawai haɗe da juyawarta ta babbalan. Fatima tana faɗin, muna nan da ke, ai zaki zo ki ce kin zo ganin shi, ni kuma nan zan tuna miki abin da kika faɗa. Ran da aka yi yayin Little kuwa ba ƙaramin rigima suka sha ba, duk da ya saba kwana wajensa, amma sai ka ce wanda aka faɗa wa yayansa za a yaka ya dinga yi musu kuka cikin dare. Sun yi lallashin har sun gaji, amma ya ƙi yin shiru. Idan ta gaji ta ba da ta, shi ma yayi nashi lallashin, amma kamar ana sake tura shi. Allah sarki Rashida, tun tana iya sauraron kukan har ta kasa, ta sa fulo ta rufe kunnuwanta, amma bata daina ji ba. Tashi ce zaune tsakiyar gadon tana jin kukan nashi a cikin ranta. Bata san lokacin da ita ma ta fashe da kuka ba. Bata san me yasa ba, ko kaɗan bata iya jure kukansa, gashi ba za ta taɓa iya fita da sunan ta je ta dubo shi ba. Daga hannuwa ta sama a hankali ta fara yi mishi addu'a. Ya Allah, kai kake karɓar addu'ar uwa ga ɗanta. Allah ka sa mishi dangana. Ya Allah, kamar yadda ya bar nono a yau, Allah ka raba shi da duk wani musifar rayuwa tun daga kankantarsa zuwa girmansa. Allah ka sa ya zama mai juriya da haƙuri a cikin rayuwarsa, ka kuma albarkace shi. Tana gamawa ta koma ta kwanta ta ci gaba da sauraron kukan nasa. A hankali ta fara jin sautin kukan nashi na raguwa har ta daina ji baki ɗaya. Ajiyar zuciya dai sannan ta gyara kwanciyar ta har bacci barawo ya sace ta. Haka suka yi ta fama da shi har kwana 2, duk da ƙarfin hali kawai Fatima take yi. Ita ma kullum da zazzaɓi take kwana, amma saboda shi take jurewa. A rana ta uku ne a safiyar ta wayi gari, domin kuwa zazzaɓin ya rufe ta sosai, tana cikin fargo tana faman rawar sanyi. Da Nura ne ya shigo ce, subhanallahi, Fatima ba ki da lafiya ne? Ya faɗa yana yaye bargon. Yanda ya ganta ba ƙaramin tayar masa da hankali ya ba, da sauri ya karasa cire bargon. Ya tada ita ya rungume ta yana tattaɓa wuyanta. Fatima, ko ciwon kan ne? Ya faɗa ruɗe. Da sauri ta ɗaga mishi kaɗa da cewa ina jin sanyi ne sosai. Ya tabbatar da haka dan ga baki ɗaya jikinta ya zafi, sai rawar sanyi take yi. Akwatin sa na taimakon gaggawa ya ɗauko ya ciro maganin ta na ciwon kai da take yawan sha, ya ballan mata ya bata ta sha, ya haɗa mata da na malaria. Sannan ya maida ita ta kwanta, ya lulluɓa mata bargon yana yi mata sannu. Ya tofa mata ruwan addu'a ya bata ta sha, yana ta jera mata sannu. Bayan mintuna 2 ya dawo ya ɗauki Little da ke shakar baccinsa hankali kwance. Dama haka yake yi, ya hana su bacci da daddare, da safe kuma ya ta shakar baccinsa abinsa har rana ta fito. Ya nufi wajen Rashida da shi ya ce ta gyara shi zai kai shi wajen Ammi. Fatima ba ta da lafiya. Nan take Rashida ta ji ba daɗi a ranta, sai take ganin kamar rigimar shi ce ta haifar wa da Fatima rashin lafiya. Uncle, baka ganin zai damu Ammi sosai saboda baya bacci da daddare? No, ba komai, ki gyara shi. Ki taso ma mu kai mata shi. Mu taso ma mu kai mata shi tun farko mun muka ki ganin yanda yake yin kuka. Mun fi so ya dan saba tukunna sai mu miƙa shi. Amma yanzu daga dalili ai sai a kai mata shi, ko ba komai za ta sama mashi maganin da ake bawa yara na yayi, tunda mu ba mu yi dabara hakan ba. Shikenan uncle, ta faɗa tare da karɓar shi a gurguje ta shiga ta shirya shi. Ko da ya dawo ɗauke da akwatin sa har ta gama shirya shi ya karɓe shi, sannan ya nufi wajen Ammi da shi. Satin shi biya hannun Ammi kuma yana samun kulawa sosai a wajenta da kuma Umma da kusan ma yayan a wajenta yake. Don matuƙar daɗi yana ɓangaren Ammi to a wajenta yake kwana. Little kam har zazzaɓi yayi shi ma kusan sau 2, amma Rashida bata taba zuwa duba shi ba. Sai dai Fatima da Dr. Nura su je duba shi, duk da Fatima har yanzu tana fama da zazzaɓin, bayan da bata yi da Rashida akan ta je ta dubo shi. Domin sai da aka kwantar da shi a asibiti ya kwana ɗaya amma ta ki zuwa. Baba Balaraba kuwa da aka sanar da shi, safiya na wayewa ya je sanar da ya Maryam, suka yanke shawarar za su je ganin shi idan Allah ya kai mu gobe. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.